Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayyana falala da daraja ga duk wanda ya shayar da mai azumi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ujurihim min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. Wanda duk ya ciyar da mai azumi, to yana da irin ladan waɗannan masu azumi ko su nawa ne. Za a ba shi wannan lada ba tare da an rage daga cikin ladaddakinsu ko ɗaya ba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Dan uwa, ka san cewa dabino da kake saye na ₦50, za ka iya cin ƙwaya ɗaya ka rarraba wa sauran masu azumi ƙwaya ɗaya ɗaya, kuma Allah zai rubuta ka a matsayin ka ciyar da mai azumi. Ina waɗanda Allah ya rufa wa asiri? Ku sai abinci ku raba wa jama'a. Wannan tarbiyyar in ta zaunu a hannunku, sai ya zama ko bayan azumi ya wuce sai ku ci gaba da taimakawa bayan Allah. Sai ka ga hadisin manzon Allah yana aiki a kanka. Annabi ya ce kullum gari ya waye, Allah yana saukar da wasu mala'iku guda biyu daga sama. Ɗaya addu'a yake, yana cewa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda ya ciyar, Allah a mayan mai da alheri. Ɗaya kuma cewa yake, Allahumma a'ti munfiqan talafa. Ya Allah, duk wanda mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda ya riƙe ya yi rowa, Allah a ɗora mai asara. Jama'an musulmi, ka manta da yadda kake ganin hasken rigunan mutane, wani rufin asiri ne kawai Allah madaukakin sarki wa al'umma. Amma mutane suna cikin wani irin hali, musamman a cikin wannan Ramadan din. Yana daga cikin ƙididdiga da masu bincike suka yi, haƙiƙa na daga cikin lokaci mafi wahala da musulmi suke fuskanta a Najeriya shine wannan lokacin. To kuma abin mamaki, mafi yawancin waɗanda ke shigo da abinci da kuma ƙasashen da ake kawo hatsi da kuma mafi yawancin waɗanda suka mallaki kamfanonin abinci kamar taliya da indomi da sukari, duk musulmi ne. Amma abin takaici, idan azumi ya yi sai kaga an ƙara wa abubuwan kuɗi. Mafi yawancin waɗanda suke zuwa suke shigo da suturu da ake sawa da sallah, tun daga shadda, wagan bari, leshi, musulmi ne. Amma abun mamaki, idan lokacin sallah ta yi sai kaga an ƙara wa abun kuɗi. Musulmi, ku ji tsoron Allah. Addinin musulunci ba laifi ba ne, azumi ba zunubi ba ne, biyayyar Allah ba saɓon Allah ba ce. Bai kamata a ce daidai lokacin da musulmi suka samu kansu a halin bauta Allah, kai kuma a lokacin za ka yi amfani da wannan dama ka ce za ka azurta kanka ba. Wannan mummunan kuskure ne. Kana daga cikin waɗanda ka taimaka wajen ƙuntata wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisin Muslim, annabi ya ce, Allahumma man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi. Ya Allah, wanda duk ya riƙe wani al'amari na al'ummata ya kuntata musu, Allah ka kuntata mishi. Ku je ku binciki masu waɗannan kamfanonin, ku ga cewa suna cikin kwanciyar hankali. Ka tafi nan ƙasar Masar, ka tafi nan ƙasar Sudan, ka je ka ga bayin Allah waɗanda idan lokacin azumi ya kusa sai ka ga hattalla suke kaiwa na farantai da cokula, ba abinci ba ma, abin da za a ci abinci ma sai su ce discount, 50% discount, ma'ana an rage kuɗin rabi. Idan faranti ne na cin abinci ana sai da shi ₦100, to yanzu zai koma ₦50, sai su ce Ramadan bonanza. Har yau ban ga inda aka ce Ramadan bonanza ba a Zaria, ban ga Ramadan bonanza ba a Kano, ban ga Ramadan bonanza ba a Lagos. Waɗannan garuruka duk na musulmi ne jama'a. Me yasa ba za a yi bonanza ba? Duk wanda ya san Zariyar nan ya san shagon Harmony, gashi nan yana kallon First Bank da ke PZ. Tun muna samari, in lokacin Kirsimeti ta har tari muke yi, saboda za mu je mu samu Christmas bonanza. Yanzu musulmi, did you accept the fact that the Christian community are more humanitarian than you? Yanzu musulmi, kun yarda cewa Kiristoci sun fi ku tausayi, sun fi ku imani da Annabi Isa, annabin da ya zo ya ce a ji tausayi, a yi soyayya, a yi ƙauna? Ku annabin ku bai ce a ji tausayi ba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama addu'a yayi, ya ce.
Ya Allah, wanda duk ya siyo da sauƙi, ya siyar da sauƙi, Allah ka albarkace shi. Rahimallahu ra'an samhan idza ishtara, samhan idza ba. Kowa yana son ya saro kaya da sauƙi, amma ba kowa ne yake so ya siyar da sauƙi ba. Sai annabi ya kawo maka misalin yadda kake so ka siyo da sauƙi ko ka siyar kuma da sauƙi. Sai manzon Allah ya ce Allah ya ji kanka. Tun muna samari a kantin Kwari a Kano, akwai dattijo yana nan goro yake siyarwa. Zaka je ka samu ƙarfe 6 na asuba 'yan mata sun fara layi a ƙofar shagon shi, saboda duk yadda ake sarar da goro shi sai ya rage, sai ya ce muna son addu'ar manzon Allah ta bi mu. Kullum sai ya faɗi cewa yau nawa ne farashin goro ya kama, yau ₦7 ne kwando, sai ce to a biya ₦7 ba sile 2, sai ce sile 2 nan Allah ya sa albarkan manzon Allah ta biyu. Ka je ka ga yayi albarka, ‘ya'yan shi sun yi albarka, zurriyar shi sun yi albarka, Allah ya riƙe mishi kasuwancin shi da hannun dama. Akan nawa? Akan ragin sile 2 da yake, ko ₦2 ko kobo 2, amma yana nufin ne yayi wa manzon Allah biyayya. Mu ne muke da annabin rahma da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yaushe azumi ya zama laifi da za a ce in watan azumi ya zo kuma sai a ƙara mana kuɗi don a azabtar da mu? Yaushe sallah ta zama zunubi yadda idan lokacin sallah ya sai a ƙara wa atamfofi da shaddodi? Ina lokacin layya ya zama saɓon Allah? Ragunan nan da ake yankawa kaf ba waɗanda ba musulmi ne suke renansu ba, daga ƙasashen musulmi ake siyo su. Amma ragon da ake siye 25,000, da zaran babbar sallah ta so sai ka ji ya koma 30,000 ko 40,000 ko 50,000. Haba musulmi, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa 'yan uwanku musulmi, ku sani dukiyar ba inda za ka je da ita. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da ka tara zai ƙare, na wurin Allah kuma yana nan. Ka dubi abin da suka ce, wa fi qabdi kaffi at-tifl inda wiladatin dalilun ala hirs alladhi huwa jami'u. In aka haifi yaro sai kaga ya zo duniyar nan hannun shi a dudunkule, wai ya zo tara dukiya ne. Sai suka ce wa fi bastihi inda al-mamati alamatun ala fanzuruni qad kharajtu bila shay. Idan ya zo rasuwa sai kaga ya zubar da hannayen haka, wai yana ce muku ne jama'a ku dubi na fita duniyar ba komai. Ina abubuwan da ya tara? Manzon Allah ya kira sirikashi, yayar matar shi Asma'u, ya ce mata la tu'i fayu'illahu alayki. Ya ke Asma'u, kake tsuke bakin jakarki sai Allah ya tsuke hanyar albarka gare ki. La tu'si, idan zaki yi kyauta kake ƙirga, fayuhsillahu alayki, Allah ma sai rinka ƙirga miki. Waɗannan dukkaninsu nassoshi ne fa da Allah da manzon shi suka kwadaitar da mu game da ciyarwa. Don haka jama'a, a sai abinci ɗanye a rinka dafawa ana baiwa mutane suna shan ruwa. A rinka raba ɗanyen abinci ga magidanta, ya ɗiba shi ma ya shiga da shi cikin gidan shi, matar shi ta ƙara kallon shi da daraja. A je a kafa rumfuna a filaye jama'a in watan azumi yayi, a ɗauki mata su je su ta dafa abinci, a ce duk mutumin da ya zo yana so ya karɓa ya ci, in ya zo da kwano a bashi ya ɗiba ya kai gidan shi. Wallahi ba za ku yi asara ba, wallahi ba za ku yi tsiya ba, saboda arziki za ku yi. Manzon Allah ya ce mala'ika ne ke sauka yana cewa duk wanda ya ciyar Allah ka mayar mai. Idan baka taba zuwa aikin hajji ko umara ba, Allah ya kai ka, amma ka je ka kalli tashar talbijin in ana shan ruwa a masallacin Ka'aba ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka samu mutanen kirki ne, kar ka ɗauka alhazai ne masu kuɗi, kar ka ɗauka gwamnati ce, talakawa ne suke tara kuɗi, naira 50 50, naira 30 30 su ta tarawa. Idan shekara ta zo sai mutum sai ya je sai ya kai wa wasu mutane 'yan agaji, su kuma sai su je su ɗauki samari, sai a zo ana ainihin dafa abinci. Kowane saurayi a je a aje shi a wurin cin abinci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga a ce mishi in ka iya rabar da wannan abincin yau to za a baka ainihin naira 30.
In ka iya kaza, za a biya ka naira dubu kaza. In kai kaza, sai ka ga yaro ya taho yana neman ku, ku alhazai ku zo, ku masu aikin umara ku zo, ya ce ka zo ka ci abinci a wurin shi. Idan ka ci sai ka ji yana lallashin ka, dan Allah gobe ka zo nan, har ya karɓi lambar wayanka. Da la'asar ta yi sai fara kiranka, abokina ban ganka ba fa, ina kake ne? Galibin mutanen mun sun tafi aikin umara sai suna ɗaukan cewa gwamnatin Saudiya ce. Wallahi gwamnatin Saudiya tana nata alheran, amma ina son kusan talakawa ne, 'yan tasi da 'yan acaɓa da masu sai da goro da yalan bello a bakin hanya, su suke wannan abu. Kenan mu ma za mu iya. Gidan marayu da kuka ga ana ginawa a ce Saudiya ce ta zo ta yi, ba gwamnatin Saudiya ba ce. Talakawa ne irina da irinka suke haɗa 1,000, 5,000, a je a sai fili a gina, a yi kaza, a yi kaza. Ina alhazanmu, ina masu kuɗinmu? Har yau ba mu ga irin waɗannan cibiyoyi na dafa abinci ba da lokacin sahur. A ce ƙarfe 3 na asuba a zo a ɗora abinci. Mutane suna nan zankame, wallahi ba za ka gane cewa ana cikin halin kakani kai ba sai inda za a gwada. Yau da za a ce a makarantar nan tamu mu dafa tiya 10 lokacin shan ruwa ko na shinkafa ko tiya 10, ka je ka tambayi mata mutum 100 nawa zai ciyar. Wallahi kafin ƙarfe 8 za ka zo ka samu an cinye. Mutane suna cikin halin kakani kai. Masu kuɗi ku tausaya musu, ku taimaka. Waɗanda Allah ya danka al'amari a hannunku, ku ji tausayin mutane. ‘Yan kasuwa ku sa rahama, ku nemi albarka ta tabbata a cikin dukiyarku. Nan kana jin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ne, wanda ya ciyar da mai azumi za a ba shi ladan wannan mai azumi, in ɗaya ne, in biyu ne, in tari ne, ba za a rage daga cikin ladan su ko ɗaya ba. Sarki ya tabbata ga Allah. Ka sai leda fiyo wata, ka sa yara su bi anguwa suna ta rarraba wa jama'a lokacin shan ruwa yi, ga dabino ƙwaya uku, ga leda fiyo wata mai sanyi guda ɗaya. Idan ka gama in dare yayi, idan ka kusa shi direct ne malam kawai. Eh? Tsaya, tsaya, tsaya. Kusa shi direct kawai. Yana nuna akwai matsala tattare da generator ne, shi yake sending signal mana, sannan can ya tripping. Yayi? Ai haƙuri jama'a. NEPA 2 ce ta failing. Jama'ar musulmi kun ji wannan. Da za ka raba pure water, wani abin sha'awa da zai baku mamaki ko, mutanen ƙasar Sudan sun fi mu talauci. Amma mafi yawancin ruwa da ake sha a filin Arafa sadaka mutanen Sudan ne suke zuwa da shi. Za su shekara suna tara kuɗi, sai su naɗo mutane, sai su zo sai su wakilce su. Sai ka ga tsohuwa abin da za ta iya tarawa a shekara ɗaya shine naira 500 saboda talauci. Amma duk da haka za a je a sayi katon-katon daga kamfanonin ruwa, a je a samu motoci masu firij a cikinsu, sai a je sai a sanya ruwan nan. Ranar Arafa kowa ya san filin Arafa yakan ɗauki zafi, sai kaga suna bi suna raba mutane. Sai ga wani dan haɗama ya ɗauki katan guda, sai su baka. Ba na gwamnati ba ne, kai ka saba in ka ga na gwamnati ka ga na banza. Talaka ne ɗan uwanka amma yana son aljanna ne. Talaka ne ɗan uwanka yana son aljanna. Da za ka je kamfanin fiyo wata suna sayarwa naira 60, naira 70, sai ka je sai ka samu wata mata tana da fridge, sai ka ainihin bata ita kuma a zuba maka leda 100 na fiyo wata. Ya yi sanyi, sai ka ɗauki yara sai su je suna rabawa. Duka duka wannan abun bai wuce ka kashe naira 10,000 ba. In dare sai ka ɗaga hannu ka ce, ya Allah, wannan ruwa da na shayar yau, Allah ka kai ladan zuwa ga kabarin iyayena. Allah ni ma ka bani 'ya'yan da za su yi mini biyayya. Allah ka kankare mini zunubaina. Allah ka gyara min al'amarina. Yanzu fa an shiga goma ta ƙarshe ɗin nan. Nan ne aka ce annabi yana jajircewa, yana nisanta iyalan shi, yana zagewa da ibada. As-sayyida Aisha ta ba da labari, ta ce idan wannan goma ta ƙarshe ta shiga, manzon Allah da rana ya wuni alheri, Da daddare kuma ya kwana karatun Alkur'ani, yana sallah, yana roƙon Allah. Wannan manzon Allah kenan, balle ni da kai. So da haka ƴan uwa musulmi, a samu canji dangane da ɗabi'unmu na ciyarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa fi sahihi Muslimin, malam ya ce hadisi ya zo a cikin ainihin Sahihi Muslim, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabi ya ce: lissa'imi farhatan yafrahuhuma, idza aftara fariha bi fitrihi, wa idza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Manzon Allah ya ce duk mai azumi in ya zo shan ruwa yana haɗuwa da farin ciki da fara'a nau'i biyu. Farin ciki na farko shine in ya sha ruwa sai ji wata murna ta zo mishi, sannan kuma yana jiran wani babban farin ciki lokacin da zai haɗu da ubangijin shi, saboda ubangijin shi zai tarbe shi da hannu biyu.